Matsaloli da ni na fuskanta a makaranta, wato akwai matsala irin ta peer group. Peer group. Saura ƙiris, saura ƙiris da na samu matsala a cikin tafiyar da rayuwa. Gidanmu masha Allahu barakallahu muna da tarbiyya, muna da, amma muka zo muka cakudu da waɗansu ɗalibai, wasu ma ba musulmi ba ne ba, wasu kuma musulmi ne amma gidajen da suka taso ba su samu tsabtar rayuwa ba. Saka aka zo duk an haɗe. To a nan ɗalibi sai ya taka tsantsan. Kar ka yadda, kar ka yadda da mugun aboki mai shaye-shaye. Kar ka yadda da miyagun abokai masu ɗabi'u na banza. Kada ka yadda da miyagun abokai masu ƙoƙarin sace-sacen kayan mutane. A makaranta akwai wani abu da ake ce ma takara. Ni na yi takaran wato library prefect na aji huɗu. In za ka yi takara na library prefect ko kowane prefect, in kana son ka zama prefect bayan wani wanda zai tafi, daga aji huɗu za ka fara, don 'yan aji biyar in sun tafi za su bar wa 'yan aji huɗu mukamai. Tun daga lokaci ake dan fiffida wanda ake ganin za su yi. To ni ina tare da library prefect a wancan lokaci. Irin abubuwan da nake gani game da sha'anin library na makaranta, na rashin cancanta, na rashin amana da abubuwa, dukiya ta gwamnati ko dukiya ta makaranta ya zamo ana ƙoƙarin maida ta wani abu na daban na wawa. Ɗalibai in an shiga library ƙoƙarin yadda za a samu a ɗauki littafi na makaranta a fito da shi. Mahaifinmu ya koya mana riƙon gaskiya da riƙon amana. Yana yawan maimaita mana wannan kalman: ku riƙe gaskiya, ku riƙe amana duk inda kuka samu kanku. Kar yunwa ta sa ku taɓa kayan wani, kada yunwa ya sa ku cin amana. In ka tashi baka da abin da zaka ci, ce ma kawai azumi zaka yi, ya fi ma ka tafi kai rashin gaskiya kan kayan wani. To za ka ga gurɓata irin wannan. In mutum ba riƙe tarbiyyar gidansu ya ba wanda ya taho da ita, zai iya koma kowane irin mutum a makaranta, tunda jama'a ne ake haɗawa iri-iri. Wani ya mai da sace-sacen kayan mutane ado, cokula, kwanoni, abubuwa gashi nan ya sata. Ɗabi'a ce mara kyau wani mutum ya ɗauki kayan wani. Allah maɗaukin sarki ya cece mu, ya taimake mu, amma mun zauna da gurɓatattun ɗalibai wanda suka riƙa ɗauka hankulan mu kan wasu abubuwan da ba su suka kai makarantar ba, ba su suka kai mu ba. An yi ta samun matsaloli ta fuskar tarbiyya ga wani guruf tun ana yara fa, 'yan shekara nawa za ka ce, 15, 16 ko 17, shan sigari, shaye-shayen abubuwan wiwi da wasu abubuwan za ka yi ta mamaki ma ina ɗalibi zai je nemo su. Miyagun ɗabi'u. In ɗayanku ya tafi boarding, ya mai da hankali kan wasiyoyin da mahaifi ke mashi. Ba dai mahaifi da zai ce ma ɗa ka riƙa taɓa kayan wani ko? Ko akwai mahaifin zai ce ɗa ya taɓa kayan wani? Ba mahaifi da bai ma ɗan shi wasiya da ya riƙe gaskiya. Ba mahaifi da ba zai riƙa yi ma ɗan shi wasiya ba cewa zan mai haƙuri a cikin abin da ya sa gaba, yake nema, yake so. In dai yana son abin ya masa albarka. To in ka haɗu da miyagu masu mugunyar tarbiyya, tuna wasiyoyin mahaifiyarka ko ki tuna wasiyoyin mahaifinki, ya zama mutum na tsare da su kowane lokaci. In wani bad ego ya fisge mutum zuwa ga abin da ba shi ba ne ba, to wani kuma good ego ya fisge mutum zuwa ga abin da yake shine daidai. Wata magana da wani malamin mu, Malam Shehu Zuru, wanda Allah ya taimake mu da shi a makaranta, ya riƙa yi, na tuna wannan maganan: alaikum bi sidiqi fa inna sidika yahdi ila albir wa inna albirra yahdi ila aljanna, la yazalu ar-rajul yasduqu wa yataharra sidqa hatta yuktaba inda Allahi siddiqa, wa iyyakum wal kadhib fa inna al kadhiba yahdi ila al fujur wa inna al fujura yahdi ila an-nar, la yazalu ar-rajul yakdhibu wa yataharra al kadhiba Hatta yuktaba inda Allahi kadhaba. Ina umurta ku da gaskiya, haka annabi ya ce, ina umurta ku da gaskiya, ku riƙe gaskiya, don gaskiya tana shiryawa zuwa ga bin Allah cikakke, shine birri. Shi kuma bin Allah cikakke yana shirya da mutum zuwa ga shiga aljanna. Mutum bai gushewa yana gaskiya, yana kirda don gaskiya, har a rubuta shi mai gaskiya a wajen Allah. Kuma ku guji ƙarya, don ƙarya tana kai mutum ga fajirci, fajirci kawai na kai mutum ga shiga wuta. Mutum bai gushewa yana ƙarya, yana kirda don ƙarya a cikin maganganun shi, har sai an rubuta shi maƙaryaci a wajen Allah. Wannan magana tana tada mana hankali, a ce za a rubuta ka maƙaryaci. In aka rubuta wane wane, can gaba sai a sa maƙaryaci, shine laƙabin. A ce wajen Allah haka yake. A faɗi sunan mutum, a faɗi na baban shi, sai a sa mai laƙabin maƙaryaci can cikin Lahul Mahfuz. Ko a faɗi sunan mutum, a faɗi sunan mahaifin, sai a sa mai gaskiya. Wannan ai ambato ne mai kyau ko? Ku riƙe gaskiya, domin in ka kalli abu guda biyu, ka kalli abu guda biyu, ga wannan gaskiya ce in ka faɗe ta za ka sha wuya, ga wannan ƙarya ce in kai ta za ka fita. To ka yi gaskiyar ka sha wuyar ta nan, ya fi ka yi wannan ƙarya ka kuɓuta, don wannan kuɓutar halaka ce, wannan shan wuya tsira ce. Abdulmalik ibn Marwan ibn al-Hakami yana gaya ma malamin da ke karantar da 'ya'yansu, yana ce baka koya ma yarana gaskiya, kai ta ambata masu maganar gaskiya, kai ta jan hankalinsu zuwa ga kiyaye gaskiya. To ina so su tashi masu gaskiya da riƙon amana. In mutum ya sami irin wannan safar, babu abin da ake nema na kamala kamar gaskiya. In mutum ya same ta, ya huta da wannan rayuwar. Allah maɗaukin sarki, wannan ina cika mana da abin da malaminmu ya tarbiyyantar da mu a kan shi a makaranta lokacin boarding. In cika mana da cewa faɗa Allah subhanahu wataala a suratul Tauba, ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqina. Ya ku suka imani, ku ji tsoron Allah, ku zama tare da masu gaskiya, ku zama tare da masu gaskiya. As-sidqu tumanina wal kadhibu ribatun. Wato gaskiya natsuwa ce, kuma ƙarya wato kokonto ne da rashin istiƙrari na rayuwa. Saboda haka wato wannan shine ɗan abin da zan iya gaya muku na rayuwata ta makaranta a boarding. Na tsaya ga matsaloli ne mafi yawa, saboda shi ke iya sa mutum ya dace karatu, shi ke iya sa mutum ya gudu daga makaranta, a kai mutum ya tsero a maida shi a kai shi saboda matsaloli. A lokacin kun ji na lissafa muku matsaloli, kuma ba sa na gudu ba, na tsaya har na gama. Kuma Allah ta'ala ya sa mani mafita daga wato darjewa ko kuma samun matsaloli irin wanda waɗansu 'yan makarantar suka samu. Allah ya mana taufiƙi, Allah ya muku albarka.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV.
KTV3, tafarkin rayuwa.